Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, mun ji mutane suna ta cece kuce cece kuce akan cewa Ahlul Baiti ana ba su matsayi da girma wanda wai matsayinsu bai kai gurin ba, haka mutane suke faɗa. To, amma ga babban malaminmu ya ce za yi tambaya ga malamin da ya kamata ya ba da amsa. Saboda haka malam, muna jira mu ci wata irin tambaya za ka yi wa malam, shi ko malam mu ji wani iri bayani zai bamu. Malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A game da wannan tambaya, insha Allahu muna so za mu miƙa wannan tambaya hannun Malam Abubakar domin ya warware mana abin da ke faruwa. Ya faɗi mana menene matsayin Ahlul Baiti, shin wa'innan maganganu da ake yi menene matsayinsu, a su Ahlul Baiti su wane ne ma a addini? To insha Allahu za ku ji amsa daga bakin Malam Abubakar. Akarmakallahu, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Yi magana da
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masoya annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi Muhammadu, shugaban duniya da kiyama, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan bayani da ko in ce wannan tambaya da aka yi akan ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su dai ahalin annabi wani girma ne wanda Ubangiji ya ware wa'inda matsayi da isa Allah ya tattare ya miƙa musu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a so ahalin gidan manzon Allah.
Wannan haka yake.
Saboda duk wata isa da wata daraja da wani muƙami Allah ya tattare ya baiwa ahalul kisa'i. Saboda a Qur'ani ina jin inda Allah yake cewa inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yudahhirakum tadhira. Allah ba da kowa yake ba, da ahalin gidan manzon Allah yake. In kuma mun dawo cikin hadisi, Annabi Muhammad yana cewa addubu auladukum ala salati kisalin hubbu nabiyukum wa hubbu Ahlul Baiti. To ya san manzon Allah yake? Duk san da kake wa manzon Allah, in baka san ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a banza kake, ba san Allah kake. Saboda su tsatso ne na Annabi Muhammadu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk wani mai girma da wani isa da matsayi, in ka cire manzon Allah, ba wa'inda za ka kawo sama da ahalin gidan manzon Allah. Saboda Allah ma na ga ta su yake yi, manzon Allah ta su yake yi. Duk wanda kaji an ce mai isa ne, mai daraja ne, wallahi da ahalin gidan manzon Allah ya samu.
Sallallahu
Duk wanda kaji an ce mai karamci ne, wane ne ko dan wane ne, wallahi tallahi sai ya rabe da ahalin gidan manzon Allah sannan za a yi bayaninsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba ne ba?
Wannan haka yake.
Su ahalin manzon Allah, abinda aka ce ya fito daga jikin manzon Allah. Mu yi misali, yau aka ce yau kwaman a ce yau tsakuwa ce daga gidan manzon Allah, a zo a ce ma wannan tsakuwa ce daga gidan manzon Allah. Dan Allah, dan annabi.